وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله وبركاته والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 23 ga watan Sha'ban, wannan shekara ta 1445, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 ko 5 ga watan 3 na wannan shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallacin Masjidin Rahma don ci gaba da darasi a cikin littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalamin Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun shiga cikin babi na 119, wanda ke magana akan sifa na tufafi yadda ya kamata mutum ya sa, ya irin sifar riga ko tsayinta da wando da sifar rawani, da kuma yadda shari'a ta ja kunne ta hana jan tufa don taƙama da hatsarin yin haka ne. Mun karanta hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan babi mai albarka, wanda shine hadisi mai namba na 790. A yau bi iznillah za mu tashi kan hadisi na biyu a babin, shine hadisi mai namba na 791. Yace wa Ibn Imran radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. فقال أبو بكر: يا رسول الله، إن إزاري يسترخي إلا أن أتعاهده. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لست ممن يفعله خيلاء. رواه البخاري ورواه مسلم وروى مسلم بعضه. Wannan hadisin an Imran radiyallahu anhu, an karɓo shi daga Imran, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Imran ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man jarra thawbahu khuyala, duk mutumin da ya ja tufafinsa ƙasa don takama da girman kai, don jiji da kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah, Allah madaukakin sarki ba zai dube shi duban rahma ba ran tashin kiyama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutumin da ya ja rigarsa ko yake janta ƙasa ko yake taka wandonsa ƙasa da takama da jiji da kai, ba shi ba ganin Allah a ran tashin kiyama. Lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamati, Allah ba zai dube shi ba. Faqala Abu Bakar, annabi na faɗin haka sai na Abu Bakar radiyallahu anhu sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna izari yastarfi, ya Rasulullah, ni ko gashi getto na yana jan ƙasa, ma'ana mayafina da nake yafawa da zanina da nake ɗaurawa yana sauka har ƙasa. Illa an ata'ahadahu, sai dai na saba shi da shi a hakan, duk da yana min yawa to nakan riƙe shi, ma'ana sabo ya sa shi yasa duk sanda nake tafiya ina tattara shi, ina riƙe da shi haka, ma'ana na saba da haka. To shin wannan sauka da yake yi, ni ma ina cikin waɗanda Allah ba zai dube su ba? Nan take fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce sai na Bakar, innaka lasta mimma yaf'alu kulya. Ya Abu Bakar, baka cikin su, mamacin kai baka cikin waɗanda suke jan tufansu don takama ko girman kai. Kai ba mai girman kai ba ne, kai ba mai jiji da kai ba ne, kuma ba ka yin haka don jin kai wani ne, don takama, don fankama, ba don wannan kake wannan, babu wannan niyya a cikin ka. Sai na Abubakar In ka karanta tarihinsa, sifofinsa, mutum ne wanda yake ba wai ƙato ba ne, ba mai tsayi ba ne sosai. Mun fahimta, ba mai jiki ba ne, bai da jiki sosai kuma bai da tsayi sosai, haka yake. Sai tsagorin imani da mai da takawa. Mun gane jama'a? Taka manzo Allah ce masa, a'a ya Abubakar, kai baka cikin su, domacin kai baka cikin masu jan ko take wandonsu ko take wato gettinsu don jiji da kai da girman kai. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rubuto shi, sannan Imam Muslim ya rubuto shashinsa. Abinda hadisi yake koya mana ko kaɗan daga ciki, na farko yana nuna mana hatsarin taka wando ko taka riga ko saukar da duk kayan ka yanzu kana taka shi, akwai hatsari a ciki, akwai hatsari a ciki. Sannan idan taka wandon da kuma taka rigan ya kawo ya jawo mutum girman kai da ɗagun kai da ɗaga kafaɗa, to wannan na jawo mutum hasara mai girma ranar tashin kiyama. Babu hasara mafi girma irin a cikin tashin kiyama Allah yana fushi da mutum a wannan ranar, ce shi ba ku a ce Allah ba zai dubi mutum ba, ba zai masa duban rahama ba. To lallai mutum ya yi hasara mai girma ko mafi girma, Allah ya tsare mu ita. Sannan hadisi na nuna mana har yanzu jan wandon nan ba kowanne ne ke jawo mutum wancan illan ba, sai idan yana sa mutum girman kai ne. Kenan masu taka wando kuma sauke wando har ƙasa ya wuce idon sawu, mutum iri biyu ne. Akwai mai sauke kayansa ƙasa da idon sawu, shi haka kawai ya saba, babu girman kai a cikinsa, shi dai kawai kayansa haka suke. Mutum ne wanda yake kuma wasu lokutan za ka ga wani kayan nashi ba haka yake ba, wani kayan ne yake haka yake sauka. Kenan babu nufin girman kai da yin haka. Ko da ka ga wandonsa ko rigarsa ta sauka ƙasa da gwiwa ko na irin sawu, to ba wai girman kai ya sa haka. Akwai wanda shi kuma saboda yana jiji da kai, da wando zai ɗagu sama da irin sawu zai ce ina dole sai ya kai an kunce an ƙara tsayin ya sauka, saboda haka ne kawai zai ji yayi ne, yana ji yayi daidai. To irin wannan shi ke da hatsari. Abin da suke nuna mana, mutum ya ji cewa ya aikata sunna ma kamar wani ƙauyanci ne ko wani abu ne, ba haka ba. Yake take wannan, yake jan kayan ƙasan ya ƙasa da idon sa, tufafin ya ƙasa da idon sawu shine daidai. To wannan shi ke jawo fushin Allah. Wato abin da hadisi yake nuna wa, Allah ta'ala ya tsare mu ya ba mu ikon gyara. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا. متفق عليه. Hadisi daga Abu Hurairah, Allah ta'ala ya kare da gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: la yanzuru Allah yawm al-qiyamati, ranar tashin alkiyama Allah madaukakin sarki baya kallon waye, ba zai dubi waye ba. Manzala ce man jarra izarahu bataran, wanda ke jan tufansa ƙasa da takama da fankama da jiji da kai. Duk mutumin da yake tughyan, shishigi ko jin shi ai Alaji wani ne, shine ma'anar bataran. Domacin albataru galibi sarauta da kuɗi da mulki shi ke yafi kawo shi a cikin zuciyar mutum. Na'am, ana samun talaka mai irin wannan sifa, wanda kuma wannan shi fi zama muni kenan, a ce ga talauci, ga girman kai, ga jiji da kai. To manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da yake jan tufansa ko yake taka wandonsa da jiji da kai, da jin cewa shi ai wane ne, da jin cewa shi kaza ne, to ya sani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi babu duban rahma gare shi gobe kiyama daga Allah. Allah ba zai dube shi, Allah ta'ala ba zai masa kallon rahma ba. Lalle wannan abun yayi muni, abun da zai jawo maka rashin ganin rahmar Allah, rashin ganin Allah. Mun gane jama'a? Ganin Allah ya ɗan uwa, Allah ya ganka ya maka ganin rahma, kai ma ka samu ganin Allah. Don in Allah bai ganka ba da za ka yi ka gan shi, Allah bai ba duban rahma ba, bara ka zama cikin waɗanda bisa su za su yi haske ran tashin kiyama da ganin Allah ba. Allah ya gaya mana ran tashin kiyama fiskokin mutane iri biyu ne: wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha Nasira wujuhun yawma idhin. To kaga Allah ta'ala ce akwai fuskoki ɗaya fuskoki a wasu fuskoki a wannan ranar masu kyalli ne, masu haske ne, mafu zuwa ga ubangijinsu masu gani ne, mana za su ga Allah madaukakin sarki. To duk mutumin da aka ce ran tashin kiyama ba shi Allah bai masa ganin rahama ba, fuskar sa ba ta haske ba, kuma shi bai zai ga Allah ba, kuma daɗi da ya fi aljanna ya wuce shi. Ganin Allah madaukakin sarki har ya fi aljanna daɗi. Mun gane jama'a? Allah ya bayyana kowa ya gan shi. Don ‘yan aljanna idan suka shiga aljanna, idan suka shiga aljanna suka ɗan natsu, suka ƙara samun nutsuwa cewa yanzu fa aljanna an zauna, Allah ta'ala zai sa a shelanta, shin kuna da sauran wani buƙata? Kowa zai kama iya tunanin sai ga babu wani abu da ya rasa a inda yake aljanna. Kowa zai ce Allah yanzu babu da wani buƙata, babu da wani abu kuma ai da ya rage ni nima da baka mana. Sai Allah ya ce da saura. Sai ya ce sai Allah ta'ala ya ce to zan ba ku ko zan muku abun da yanzu wato ainihin Allah zai sa kai to yanzu wannan ni'imar za a shelanta, wannan ni'imar da kuke ciki khuludan ne, dawwama za ku ciki babu fita. Malamai suka ce iya wannan albishir kuma sai ya ƙara fin aljanna daɗi har yanzu. A ce maka ga nima an maka, sannan nima ce da ba za ta gushe ba. Yanzu ka kaddara a ce an mai da kai wato ainihin miloniya a nan duniya, kuma sai a ce ma wannan kuɗi da aka baka da wannan dukiya da Allah ya baka ba shi ba ƙarewa. Ya za ka ji daɗin dukiyar? Daban ne. Amma duk yawan kuɗi da kake samu, in har kana tuna fa za ka mutu ka bari, in har kana tuna fa za ta iya kuɓucewa, za ka iya yin hasara, to fa abun akwai barazana, akwai rashin kwanciyar hankali da natsuwa a ciki. To zaka yan aljanna suna jin wani irin kalan daɗin Allah ta'ala ya sa aka shelanta musu aljannan nan da wamma za su yi ba fita. Bugu da ƙari a ƙarshe sai Allah ce zai ba su me suke buƙata, bayan sun ce babu, Allah ta'ala sai ya ce to yanzu zai musu abunda wato ainihin ya fi aljanna daɗi. Allah sai ya bayyana, kowa sai ya gaishe, kowa sai ya ji wani irin kalan daɗi da bai taɓa ji ba har san da ya shiga aljanna. Daɗin da ya ji bai kai wanda zai ji ba a san da mai ya ga Allah. Wasu malamai suka ce zai zama burin ɗan aljanna shine su ga waye ba su wannan aljanna. Nima ce ga ta nan bila adadin, ba za ta sifantu ba, ba za ta kirgu ba. To za su yi burin don Allah ina ma su ga wanda ya ba su aljanna shine Allah. Mun gane jama'a? Yanzu kana zaune kawai sai a aiko maka a ce ma Alhaji wani ya turo ma sabuwar mota da miliyan 100 da sabon gida ginenne. Mun gane jama'a? Kuma kai baka taɓa ganin sa ido ba. Shikenan sai wata nan haka kawai sai a ce maka wane ga Alhaji wane da ya baka kyautar wannan abun ga ya can, ya za ka ji? Eh jama'a, Alhaji wane da ya maka kyauta ya baka miliyan 100, ya baka mota sabuwa da gida, ga Alhaji wane ga ya can shine wannan, ya za ka ji daɗin ganinsa? Wannan mutumin zai zama ganinsa abun jin daɗi, abun wato ainihin murna, abun farin ciki a gunka. To haka ɗan aljanna za su ji yayin da za su ga Allah maɗaukin sarki, daɗin da za su ji wato ainihin ba ƙarami ba ne ba. To amma mutumin da yake irin wannan sifa, manzon Allah ce to Allah ba zai dube shi duban rahama ba, balle shi ya samu ganin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya tsare mu. Kenan sifa ce, abu ne wanda yake babu kyau, kada mutum ya yi shi. Duk abin da zai ja ma fushin Allah, to kar ka kuskura ka kusanci abun ko da kusanta, balle har ka aikata. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa anhu radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. Manzon Allah ya ce daga wato hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya ce: ma asfala min al-ka'bayn, duk abin da ya kasa da idon sawu, min izarin, na getto ko wando ko riga, fafin nari, to wannan abin da ya kasa da idon sawu yana wuta. Mun gane jama'a? Duk abin da ya yi kasa da idon sawu na tufafi, na kayan sawa, wando ne, riga ne, getto ne, to a wuta abin yake. Mun gane wannan jama'a? Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Wannan hadisi yana nuna mana hatsarin me sa wando ta zarce ko ta zarce idon sawu, riga ya zarce idon sawu.
Getto ya zarce idon sawu. Duk abin da ya kasa da idon sawu yana ina? Manzala ce yana wuta. Haka wa an Abi Zarr radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات. قال أبو ذر: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟ قال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بحلف كاذب. رواه مسلم. وفي رواية الله: المسبل إزارة. Hadisi daga Abi Zar, Allah ta'ala ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kala, manzon Allah ya ce: thalathatun, mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, Allah madaukakin sarki ba zai musu magana ba ran tashin kiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai musu duba na rahma ba ran tashin kiyama. Nawa kenan? Abu biyu, masifa biyu. Abu na uku, wala yuzakkihim, Allah madaukakin sarki ba zai tsarkake su ba ran tashin kiyama. Abu na huɗu, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Waɗannan manzo Allah aka yi faɗin nau'in waɗannan, wannan narko da wannan azaba. Kana Abu Zarr ya ce, fa qaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasa mirar. Manzo Allah sai da ya maimaita wannan kalmar har sau uku. Mutum wato uku uku ba su ba Allah, Allah ba zai musu magana ba, Allah ba zai dube su ba, Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Manzo Allah ya maimaita wannan kalmar har sau uku. Qala Abu Dharr, bayan na uku Abu Dharr sai ya ce: khabu wa khasiru, waɗannan mutane sun taɓe, waɗannan mutane sun yi hasarar duniyarsu da lahirarsu. Man hum ya Rasulullah, su wa'anne ne? Duk mutumin da aka ce waɗannan bala'o'i sun haɗu a kansa, ai ya taɓe ko ai ya yi hasara, ai ya shiga masifa. Don haka akwai buƙatar ka san waye ko ka san wani irin aiki ya aikata don kanka, don kai nesa da abu, kar ka tsinci kanka a ciki. Abu Zarr ya ce: man hum, suwa ya ɗarsu ya Rasulullah, waɗanne ne waɗannan mutane uku? Sai manzo Allah ya ce ga sunan kamar haka. Ƙara manzo Allah ya ce na farkon su al-musbilu, mutumin da yake jan tufafi sai yake taka wandonsa, mutumin da yake ainihin taka rigarsa, alhali namiji ne shi ba mace ba. Duk mutumin da yake jan tufafinsa ƙasa yana cikin jerin masu irin wannan ba shiga wannan bala'i in ba su tuba ba. Yana cikin jerin waɗanda Allah maɗaukin sarki ba zai musu magana ba, ba zai dube su ba, ba zai tsarkake su ba tashin kiyama, sannan suna da azaba mai raɗaɗi in ba su tuba ba suka mutu a haka. Waɗannan na farkon su akwai almusbil, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai taka tufafinsa. Na biyu a cikin uku, wal manna, mai gori, mutumin da yake gori ko Allah madaukakin sarki ya hana ta, allazina amanu, ya allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Ya kuma su mani, kar ku bata sadakokinku da zakkanku da ayyukan alkhairinku da gori da cutarwa. Gori fitina ne, bala'i ne. Duk mutumin da yake kyauta yana gorantawa, wannan babu hasararren irinsa, babu hasararren irinsa. Allah ya buga misali a gaba aikinsa kamar wato ainihin ƙasa ce, rairayi ne aka zuba a kan dutse, sannan kuma sai ruwan sama ya zo, wannan ƙasar za ta zama. To haka aikin mai gori yake. Mun gane gori fitina ne. Na ukun su manzala ce wa mu wal munfiqu sil'atahu bi halfin kadhib, mutumin da yake sai da kayan kasuwancinsa da rantsuwa na ƙarya. Misali, mutumin da yake cewa wallahi 10,000 na saya nima, alhali 8,000 ya saya don a ƙara. Mutumin da ya ce ma wallahi shi ma 10,000 ya saya, ka taya masa ƙasa da 10, dole dai ka ƙara ko ya kai ko alhali ko ya ka ƙara, alhali yadda ya faɗa, ko da ka saya ƙasa da goma da ya faɗa, asalin yadda ya saya ya ci riba. Mun gane wannan jama'a? Ko wallahi an taya 10,000, alhali duk masu tayawa ba sa wuce 7,000 ko 8,000, duk tayin da aka yi wa abu.
Jama'a, haka na faruwa kasuwancin mu ko bai faru? Mutum ya rantse ya ce kaza aka taya don a bashi farashi sama da wannan tayi. Mutum ya rantse ya ce kaza na saya don a ƙara masa kan wannan yadda ya faɗi, alhali abin da ya saya ɗin bai kai wannan ba. To duk mutumin da yake kasuwarsa da irin wannan tsari yana cikin mutane guda uku da Allah bai musu magana ran tashin kiyama. Allah ba zai dube su ran tashin kiyama. Allah ba zai tsarkake su ran tashin kiyama. Bugu da ƙari, in suka mutu haka ba su tuba ba, to ba suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ta'ala ya tsare mai kare. Daga cikinsu akwai almusbil, mutumin da ke jan kayansa. Sai mu koma huliya'an kenan ko da wancan hadisi, mutumin da yake taka kayansa da takama da jiji da kai da ainihin mai girman kai, to wannan mutumin yana cikin waɗanda Allah ta'ala zai ainihin kauda kansa tare da su, bai musu magana, kuma suna da azaba mai raɗaɗi akan wanda in ba su tuba ba. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Yace wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Imam Muslim din, al-musbil izar, da kara bayyana mana wato abin da ake nufi da waye al-musbil, ma'ana nufin mutumin da yake jan gettonsa ko yake takawa, ma'ana getton din ko abun nan zaninsa ko wandonsa ko rigarsa ko mayafinsa, duk yana ɗaukar wannan hukunci ɗin inda ya zarce ido sawu. وعن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إسبال في الإزار والقميص والإمامة، من جر شيئا. قال في الإسبال والقميص هكذا، قال الإسبال في الإزار والقميص والإمامة، من جر شيئا خلياء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح. Hadisi daga ɗan Umar, Abdullahi ɗan Umar kenan, Allah ya ƙara masa ya dace. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-isbal, sakewa ko yawantawa, yana kasancewa ne a cikin al-izar, getto, wal qamis, da riga. In an ce getto, sirwal ya shiga cikin wando, har da wando kenan. Sannan haka al-qamis, riga. In an ce riga, mayafi ko riga ɗinkakkiya ta ya shiga duka kenan a ciki. Sannan wal imamati, da rawani. Mutum ya yi rawani, don an ce ka ɗan yi wa rawani wutsiya ko abun nan, sai ka sako shi sauka har ƙasa, yana jan ƙasa, kana tafiya ana binka a baya, ko kana tafiya kana doro. To duk waɗannan abubuwa isbal na shiga cikinsu. Sai manzon Allah ya ce man jarra shay'an, duk mutumin da ya ja wani abu cikin waɗannan ababai da aka ambata, ya sauke wandonsa ƙasa yana takawa, rigarsa ƙasa yana taka ta, ko mayafinsa ko gyaftinsa, manzo Allah ce to ya sani lam yanzurillahu ilayhi yawmal qiyamah, da ɗin Allah ba zai dube shi ba ran tashin kiyama. Allah ba zai masa duban rahama. Allah ya tsare mu. Allah ba zai masa duban rahama. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Nasa'i. Imam Nasa'i ya ce Abu da ya rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce, ya ce isnadin hadisin isnadi ne wanda yake sahihi. Shi ma wannan hadisin kamar takwarorin sa na hadisai da muka karanta, yana nuna haramcin ne jan tufafi kasa da idon sawu. Wani Abi Jurai Jabir bin Sulaim radiyallahu anhu qala: ra'aytu rajulan yasduru an-nasa an ra'yi. Daga abi ainihin wato Jurayin, wanda shine Jabir dan Sulaim, Allah ya yarda da shi, ya ce na ga rajulan, wani mutum. Wani irin mutum ne? Ya ce wannan mutumin na gan shi yasduru nasu an ra'ayi, mutane suna bin ra'ayinsa sosai, duk inda ya musu nuni ba sa kaucewa. Ma'ana ya zo maka sai ya ga ga wani mutum an kewaye shi, bai ambaci mutum ba, bai san shi ba a lokacin. Rajulan da ce ko mafu nakir munkar, mutum da ba a san shi ba. Kawai sai dai abin da ya gani, ya ga wannan mutum, mutum ne da ake jin maganarsa, mutum ne da in ya ce ya yi nuni da yatsarsa haka ba mai kaucewa, duk nan za a yi. Mutum ne da in ya zana layi ba a kaucewa, in ya ce a yi ake yi, in ya ce a bari bari ake yi, ba a wuce doka, ba a tsallake maganarsa. Shi ne ma'ana yanzu nasu an ra'ayi. Da zaran ya ce, a take mutane suke bin wannan abin da ya faɗi. La yaqulu shay'an illa sadaru anhu.
Ba abin da zai faɗa face mutane sun yi kwarara sun bi wannan abin da ya faɗi sun aikata. Ba abin da zai hana face mutane sun hannu. Gashi shi bai san wannan mutumin. Kuntu, in ji shi, ce sai na ce, man haza? Sai ya tambaya ke ce, wani mutum ne haka mai daraja haka, wannan mutumin da ake ta bin ra'ayinsa, ba a saba umarninsa, ake ta mai biyayya da ɗa'a haka, wani mutum ne? Kalu, ya ce sai aka ce mini, sai waɗannan da ya tambaye sai suka ce masa, Rasulullah ko Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wannan manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ne ya san waye ne wannan mutumin kenan ko? Yanzu ya san waye ne wannan mutumin, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, in ji shi Sulaim ce sai na matso, wato Ibn Sulaim wanda shine Jurai, Jabir Jurai ko wanda shine Jabir ɗan Sulaim, ya ce sai na matso na ce, alaika salam ya Rasulullah, aminci gare ka ya manzon Allah. Marratain ya faɗi haka har sau biyu, ko in ji shi yake ba da labari, ya ce na faɗi alaika salam har sau biyu ya Rasulallah. Kala, manzon Allah sai ya katsi baki na ya ce da ni, in ji shi Jurai kenan, ya ce, la taqul alaika salam, kar ka ce alaika salam. Alaika salam, shi alaika salam da ka faɗa ɗin nan, tahiyyatul mauta, gaisuwa ne na matattu ba na rayayyu ba. Kul assalamu alaika, a matsayin raye kake wa sallama, to ga yadda zaka faɗa, ka ce assalamu alaika. Shi ɗazun ya yi takdim wa ta'khir ne, salam ɗin sai me ya gabatar da kai shi ƙarshe, alhali shi kamata a fara kira assalamu alaika ya kamata a ce, sai ya ce me? Alaika salam. Mun gane wannan? Manzala ce kar ka ce alaika salam, domin cin alaika salam wannan tahiyatul mauta, gaisuwa ce na matattu. Shi ma gaisuwar matattun, addinin musulunci da ya zo ya yi naskinsa, ya soke shi, ba haka ake yi ba ko? Ya yi naskinsa, domin gaisuwa ne na matattu irin wanda ake da a jahiliya. A jahiliya ne suke wa matattunsu irin wannan gaisuwa. Sai manzo Allah ya nuna masa to wannan ba irin gaisuwa ne na wato ainihin addinin musulunci ba. Shi gaisuwa na addini gaisuwa ne na matattu. Shi ma wannan tsarin gaisuwan na matattu na jahiliya ne, ba na musulunci. Da mace musulunci da ya zo ya nuna cewa assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimina. Kaga ya canza, ya dafa wanda ake yi, ba irin wanda suke da a jahiliya. Mafhum? Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kul assalamu alaika, ka ce assalamu alaika. Malamai suka ce da wannan sai nuna ya halatta in ka samu mutum shi kadai ka ce masa assalamu alaika. Mun gane wannan? Babu laifi. Wato ka masa sallama a matsayin sa mufradi, ka ce assalamu alaika. Amma da za ka ce assalamu alaikum da ya fi soyuwa, amma ka ce assalamu alaika babu laifi. Akwai hadisai da yawa da suka zo da wannan siga, daga ciki akwai wannan kalma. Manzala ya ce wa ainihin Sulaim ko Jurai dan Sulaim, ka ce assalamu alaika. Bai nuna masa, ya koya masa yadda zai mai sallama. Fara bayan ya gyara mai sallamarsa sai ya ce, in ji shi ya ce, kuntu, sai na ce, anta Rasulallah, kai ne manzon Allah, ɗan aikin Allah zuwa mutane? Ƙara manzon Allah sai ya bashi amsa, ya ce masa, ana rasulullahi, ni ne manzon Allah nan da allazi iza asabaka durrun, wanda in wata cuta ta same ka, fa da autuhu, na roƙi shi Allah da ya aiko ni da wannan sako da wannan manzanci, ka shafa anka, zai yaye maka wannan cuta, zai wannan matsala. Ni ne wannan manzo da Allah ke amsa addu'a ta. Mun gane wannan jama'a? Amma yujibu mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Wa ke wannan aiki? Shine Allah. A ilahu ma Allah. Tauhidi manzo Allah ya koya muku ba tauhidi ba? Mun gane hikimar jama'a? Ni ne manzon nan da idan matsala ta same ka na roki Allah na da ya turo ni da manzanci, zai yaye maka. Ya tusa mai tauhidi, mafu ya karantar da shi. Ni ne wannan manzo. Wai za a sabaka amu sanatin, ni ne manzon nan da idan fari ya same ku ko ya same ku, fa da autuhu, na roki Allah, ambata halaka, zai tsirar maka, zai ba ku ruwa, sannan zai tsirar muku da tsirrai daban-daban, gonakin ku za su yi albarka. Ni ne wannan manzo da ake samun albarkan amfanin gona.
Da addu'arsa, ni ne wannan manzo, ni ne wannan ɗan aikin Allah ne. Sannan ni ne manzon nan da wa iza kunta bi ardi qafarin aw falatin fa dhallat rahilatuka fa da'awtuhu raddaha alayk. Ni ne manzon nan da idan ka shiga daji ko sahara ko kungurumin daji inda ba mutane gaba da baya, dabbar ka ta bata ko awa akuyar ka ta bata ko abun hawan ka ya bata, in na ji labari na ma addu'a, Allah zai maida maka wannan dabba ta, Allah zai maida maka abin da ka kayar ko ka mata. Ni ne wannan manzo. Kana wannan a ainihin a Jurai da ya ji wannan magana dan Sulaim sai ya ce kuntu, sai ya ce lalle na fahimta ya Rasulullah, na kuma yi imani ya Rasulullah. Mun gane jama'a, Annabi alaihi salatu wasallam yana daga cikin hikimar sa na da'awa, galibi yana tinkarar mutane da kiransu zuwa ga musulunci da irin salon yadda ya ga mutum ya zo mishi. Mun gane jama'a, manzala da zarar ya ga mutum ya san suluk ɗinsa, ya karanci ɗabi'unsa da halayyarsa, nan take da yanayinka Annabi alaihi salatu wassalam zai maka da'awa a take fahimtar da sai ka gane. Wannan ita ce hikima ta da'awa. Mun fahimta, mutane gaba ɗaya ba ta hanyar salon da'awa ɗaya ake iya fahimtar da su ba, dole sai ana bin su da salon da'awa iri-iri. Shi sa Ubangiji ta ce kudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. To manzo Allah yana da wannan hikima, yana da wannan mau'iza hasana, yana da wannan usulubi sallallahu alaihi wasallam. Nan take wannan wato ban Allah ya fahimta, kuma sai ya ce ahid li ahid ilayya, ka ainihin kulla alƙawari ko ka ɗaura min wani alƙawari da zan riƙe ni, kuma na yadda na yi imani, ɗaura min alƙawari da zan riƙe. Menene zan riƙe? Menene yake kaina yanzu? Kana manzo Allah sai ya ce masa wannan mutumin, abin da nake so ka riƙe ka yi mini bayan imani da bauta wa Allah shine kyawawan ɗabi'u. Wato yana da wasu suluk, manzo Allah ya riga ya fahimce shi, yana da wasu ɗabi'u na rashin haƙuri, yana da ɗabi'u irin na tashanci haka misali, don mu gane na faɗi wannan kalma, mun gane ko? Manzo Allah ya fahimce shi haka yake. Nan take sai manzo Allah ce da ya nemi to me zai ɗora masa, me ya kamata ya yi, sai manzo Allah ce to ga abin da nake son ka min alƙawari zaka lizinta, in ka lizinci wannan shi kenan. Na farko ya ce masa la tusubanna ahadan, kar ka yadda ka zagi wani, ka daina zagi. Ya ce na ɗauka ya rasu da yau baran kuma zagi. Kana ya ce daga ranar ko da ya ɗauka wa Annabi wannan alƙawari, ya ce fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan. Ya ce daga ranar da na yi wa Annabi alƙawari baran yi zagi ba, daga ranar har sanda nake ba da wannan, yake ba da wannan bayani, bai zagi kowa ba, sawa'un mutum ɗaya ɗa ne ko bawa, raƙumi ne ko akuya, ma'ana ko tsuntsuwa, kai hatta itace, ba abu ne taɓa sake zagi ko ƙwaro. Ya kame ya riƙe wannan alƙawarin kenan, nan ba zai sake zagi. Annabi ya ce masa kar ka zagi kowa, ya ce na yi wannan alƙawari. Ya ce daga ranar bai kuma zagin wani ba ɗan adam, hatta ma dabba, kai babu wata halittar da ya ƙara zagi tun wannan rana da ya ga wannan alƙawari. Sannan abu na biyu, manzo Allah ya ce masa wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka rena kyakkyawan abu in za ka yi, duk abin da yake na kyautatawa kar ka rena shi. Mun gane, mutum ne ka gan shi akan hanya yana buƙatar ka taya shi tura motarsa, ko ka taya shi ɗora kayansa, ko ka taya shi kaza, ko ka yi kaza, duk wani abu da za ka yi na ma'aruf na kyautatawa kar ka rena. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gawa wato ainihin Abu Zarri ko ya ce ya Abu Zar, kar ka rena mai kyautatawa komin kankancinsa, ko da romon langabu ka dafa, iya romo babu naman, in za ka dafa ko da naman ka ɗan, to ka yawanta romon, ruwan ya ɗan yawa, in kai ka ɗan wa makwabtanka su ma su samu ne, su samu romo su ci abinci da shi. Karkare na duk abin da za ka yi na ma'aruf na kyautatawa, karkare na kyautatawa ko ne kai dai ka yi dan Allah. Wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an wa an tukallima akaka wa anta munbasitun ilayhi wajhuka. Kuma kamin alkawari duk sanda za ka yi wa ɗan uwanka magana, ka mai magana da sakin fuska. Ma'ana daga cikin as-sadaqat an talqa akaka bi wajhin talik, ka haɗa wani ka haɗa ɗan uwanka da sakakkiyar fuska.
Ka zama mai saki fiska ga ɗan uwanka, kar ka zama fiskar ka ga mutane kullum a busan kamtarira, kana murtuke. Mun fahimta? Fiskar ka kullum a tsime kamar bujimi abun yan uwanka, don kai kana nuna musu kai babba ne, kai kaza ne. A wannan ba suluk kyawawa ba ne, ba ɗabi'u ne na kyakkyawa na musulunci ba. Manzala ce to duk sanda za ka yi mutane ɗan uwanka magana, ka musu magana da sakin fiska. Nan ma ya ɗauka. Mun gane waɗannan abubuwan, jama'a? Sannan manzo Allah sai ya ce masa, inna zalika min al-ma'ruf, ko waɗannan duk abubuwa suna daga cikin kyautatawa. Sannan warfa izaraka ila nisfi saqi, ga shahidin hadisin a wannan babi ko ya ce bugu da ƙari, ya ga mutum ne mai taka wando, mutum ne wanda yake so gari yana tattake wando, sai manzo ya ce to kuma ka wandon kan nan ka jaye shi sama, ka jaye shi sama ila nisfi saqi, ya kai rabin ƙaurinka. Fa in abaita, idan kana ga rabin ƙauri yayi sama sosai, kana ga ba za ka iya daga kayan ka zuwa rabin ƙauri ba, to fa ila ka'abai, ka yi su zuwa idon sawu, amma kar ya yi ƙasa da idon sawu. Mun gane wannan, jama'a? Sai ka ɗinka zuwa ne har saman sawu, saman idon sawu ɗin nan babu laifi, amma kar ya sauka ƙasa da idon sawu, ya rufe idon sawu gaba ɗaya. Nan ma ya ɗauka ya gyara. Sai manzo Allah ya ce masa, wa iyyaka wal isbal izar, ina mafarka, ina gargaɗinka da jan kaya ko taka wando ko taka riga. Fa inna min al makhilati, taka wando ko kaya yana sa mutum ya zama mai hila, mai takama, mai jiji da kai. Allah ku bai son mai takama, Allah bai son mai jiji da kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin, Allah bai son mai hila, mai ji da kai, fakhur, mai takama, badir, Allah bai son shi. To duk abin da zai jawo maka ce Allah bai son ka, ka kusanci abin ba abun kusanta ba ne. Za ka isbal yana daga cikin makhila. Sai mun zala ce wa inna Allah la yuhibbul makhilata, Allah ko bai son irin wannan ɗabi'a ta ainihin wato jiji da kai. Kenan duk abin da Allah bai so, in mutum yayi abun, shi ma ya shiga cikin fushin Allah kenan, ya shiga cikin abin da ko jerin gwano waɗanda Allah bai so su. Sai manzo Allah ya ce wannan mutum ne wani ne ya maka, idan wani ya zage ka, wa ayyaraka bima ya'lamu fika, ya aibata ka da abin da ya sani kana da shi na aibu, fala tu'ayyiru bima ta'lamu fihi, kar ka aibata shi da abin da ka sani yana da shi. Fa inna ma wa bali zalika alayhi, wannan matsalan da damuwa, wannan aibu zai dawo kansa. Idan kai bakin fata ne, sai ce duk da bakin kirin gajere, to ka kaddara kai baki ne gajere, karkara ma ko da shi ka san shi, wataƙila yana da gwiwa, wataƙila yana da wani tabo a jikinsa ƙato, kai ka sani a wani aibu kai da ka sani yana da shi, manzala shi kai ka aibata shi da wani, ko ka san baya ji da kyau, ko ka san yana da ainihin wani illa ne wanda kai ma ka san kana da damar karama, mana yana da illar da kana da damar kai ma ka zage shi ko ka aibata shi da wannan illar. Manzala ce kar ka rama, ƙyale shi. In kai shiru, damuwan wannan abun da ya maka kunci, baƙin cikin wannan illar kansa yake, kai ba ruwanka. Kai Allah sai ya faranta ma ranka, shi kuma baƙin cikin sai ya mai ishe shi, addabe shi, kaga ka huta ke. To waɗannan abubuwa, jama'a, dukkanin su suna daga cikin makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u da ake so mu sifantu da su. Kyawawan ɗabi'u, kar ka ainihin mai zama mai zaki, kar ka zama mai wulaƙanta makwabta ko mai raina kyautatawa, kar ka zama mai murtuke fuska ga ɗan uwanka, kar ka zama mai takama. Takama duk waɗannan mummunan abu ne mara kyau wanda Allah bai son mai yinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wannan mutumi, kar ka aikata haka, Allah bai son masu aikatawa. Allah ta'ala ya tsare mu da aikata wannan abubuwa. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bainama rajulun yusalli musbilun izarahu. Abi Hurairah ya ce wata ran wani ya zo yana sallah, amma kayansa har kasa, wandonsa har kasa. Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa izhab fatawadda. Bayan ya idar da sallar ya fito, sai manzo Allah ya ce koma ka sake alwala. Fa zahaba fatawadda, ya je sake alwala, summa ja'a fa qala, ya sake dawowa, manzo Allah ya ce masa izhab fatawadda, ya sake maimaita masa kalmar sake koma je ka sake alwala. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum cikin sahabbai da ke tare da manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ma laka amartahu an yatawadda thumma sakatta an?
Rasulullah, ka ce yayi alwala, sannan baka ce ya gyara sauran abin da yake gaban ba, alwala kawai ka ce ya sake. Menene matsala ko menene illa, me ke faruwa? Mana yana so ya gane me ke faruwa ne a wannan kadiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam kana sai ya ce innahu kana yusalli wa huwa musbilun izar. Bai gane ba ne. Daga wurin alwala ya kamata ya gane ga wandonsa, baki wandonsa duk ya jiki, duk ya tattake. Ka duba kasan wandonsa, kafin abun nan tufansa, geftonsa duk ya san ya janye shi har kasa. Ka duba yadda gefton yake, yana jan tufansa a haka. Wa inna Allaha la yaqbalu salata rajulin musbil. Shi ko Allah, duk namijin da ke jan tufansa kasa, Allah bai karɓar sallarsa, ba ka sallarsa bata karɓu ba. Ina karantar da shi a fakaice ya kasa gane. Duk kasan wani karatun fakaice bai gane ba, sai ka mai ne ƙoro-ƙoro. Mun gane wannan jama'a? To kun ga wannan hadisi sai yake nuna mana, hadisi ne wanda Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi sahihi akan sharɗin wa Imam Muslim. Abin da hadisi yake nuna wa, sallah in aka yi ta ana jan tufa, kwata-kwata sallan babu ita. Wannan shine abin da hadisi ke karantarwa. To amma jamhurin malamai sun tafi, ina son takaita mana matsala, an yi maganganu da yawa a kai, mun fahimta. Amma zance mafi inganci shine shi jan tufa ne da farko haramun ne, abu ne mara kyau a cikin sallah ko a wajen sallah. Da haka malamai suka ce tunda matsala ce wacce aka hana ba wai a iya sallah ba, to kenan wannan matsala ba ta hana ingancin sallah. Illa iyaka mutumin da ya yi sallah da jan tufa ya yi saƙo mai girma. Shi ko saƙo iri-iri ne. Akwai saƙon da in ka yi shi kana iya yin saƙo sai ya zama da kayan ibada baka da wannan ladan ibada. Misali, sata haramun ne cikin sallah da wajenta ko? Mutumin da ya yi sata, yan ana cikin sallah sai ya sani aljihun wani, sai ya sa aljihun sai ya ɓoye. Yana da sallah ko bai da sallah? Eh? To a nan ba an rabu ko? Wasu ce yana da sallah, wasu ce bai da sallah. Ana sallah mutum sai ya sani kuɗin wani, ya sani kuɗin wani, ya aikata me? Haramun. Ko ba ka ba ne ba? To amma sallarsa ta yi ko ba ta yi ba? Na? Ta yi, amma ya yi me? Ya yi sata. Yana iya gama sallar gaba ɗaya ya zama bai da ladan ko kuma sisi, amma sallarsa ta yi. Ba na ce bai sallah ba, kun gane magana ne, amma yana iya rasa ladan sallar kuma saboda ya yi saƙo, ya aikata haramun a cikin sallah. Ana cikin sallah mutum sai ya kalli abin da ya haramta ya kallata, ya aikata haramun. Saboda wannan kallon da yana sallah da baya sallah duk haramun ne ya aikata. Wannan satar a cikin sallah ko wajen sallah duk haramun ne. To haka hukuncin isbali, abin da jamhur suka tafi a kai, da wajen sallah da cikin sallah duk haramun ne mutum ya take wandonsa kana namiji musulmi. Mun gane? Don haka sallah da shi da manzo Allah ya ce baya karɓar sallah, wasu malamai suka ce isnadin hadisi yana da rauni, sun kawo dalilai da yawa akan raunin hadisi, duk da wasu sun ce hadisi ne sahihi. Amma ala ayi halin malamai sun kawo dalilai masu ƙarfi wanda suke nuna sallah kam ta yi, amma fa mutum ya aikata laifi, ya yi saƙo, saƙon da zai iya sa mutum ya idar da sallah kuma ya zama bashi da sallah, sallah tana zero. Ina amfani baɗi bare a ce ka yi sallah baka da lada, a ce ta yi ɗin ka sauke faralin amma ba lada, za ka mai amfani wannan sallah? Akwai amfani? Mutum ya kiyaye sallah da isbali, abin da ake nufi kenan. Wanda daga yau za mu rufe hadisi da ya rage mana kuma dogo, mu karisa shi ko mu bar shi sai bayan azumi? Na? Kuka ce? Akai babi? Yana da tsayi. Wasu ce in muka ce za mu karanta shi, za mu karanta shi ba bayani a gurguje. Wasu ka ce mu bar shi sai bayan, to Allah ka raya mu har bayan sallah da lafiya. Allah ya sa za mu zo mu karanta shi muna cikin rayuwa. Abin da muka faɗi dai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Kamar da na fara faɗi, insha Allah kafin rana ita yau kan an fara kirgawa ko? Allah ta'ala ya riskar da mu, ya samu da albarka a ɗan kwanaki da suka rage na Sha'ban.
Ya riskar da mu da Ramadan, ya sanya mu cikin masu rahoton wannan wata da ke tafe mai albarka. Insha Allah za mu tsaya nan ne kan wannan hadisi na 798 ba, sai kuma bayan azumin Allah ya samu a cikin rayuwar lafiyayyu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka karanta na wannan shekara gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon bi, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana. Muna gabatar da godiya na musamman ga kwamiti na wannan masallaci wanda suka yi ƙoƙari suka ga an fara wannan darasi. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Waɗannan matasa na media team namu, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Suna haka suke ta fama a aljifansu, su hau mashin, su sa data, su yi waye-waye. Allah ya yalwata arzikinsu, Allah ya sanya albarka a rayuwarsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkaninmu muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya sanya albarka a cikin kasuwancin mu da sana'o'inmu da ayyukanmu gaba ɗaya. To insha Allah sai bayan Ramadan za mu sake dawowa a wannan darasi idan Allah ta'ala ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.